قد تنام حلمكم، من مثلكم قد حاز من دنياه حفظا للكتاب. بثوا مدامع فرحكم يا فخركم، أنتم شعاع الشمس إن حل الغياب. ها قد تنام حلمكم، من مثلكم قد حاز من دنياه حفظا.
Aƙalla mutum 1,000 ne suka samu amfana da tallafin kuɗaɗe naira 10,000 a sakamakon bukin ba da tallafin wata gidauniya mai suna Haji Guruza Humanitarian Network, wadda ke ƙarƙashin kulawar Alhaji Aliyu Muhammad Jikan Guruza. Taron dai ya gudana ne a gidan mu'assasin gidauniyar, Alhaji Aliyu Muhammad Jikan Guruza, da ke ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi a jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. Da yake jawabi, shugaban gidauniyar ya ce gidauniyar ta yi tunanin ba da tallafin ne ga mutane 1,000, musamman mabukata, a daidai lokacin da ake fuskantar matsin rayuwa tare da kuma hauhawar farashin kayan masarufi. Ya kuma ce gidauniyar ta zaɓi yin haka ne domin koyi da gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris, domin ƙara samarwa talakawa wata madogara ta samun abincin kai ga bakin salati, musamman a cikin wannan wata na Ramadana. Kazalika, gidauniyar ta ƙaddamar da buɗe masallacin Hamsu Salawatu, wanda a cewar shugaban gidauniyar, mutane za su samu damar gudanar da ibadar su a koda yaushe. Alhaji Usman Gujus ɗaya ne daga cikin waɗanda suka halarci taron, ga kuma abin da yake cewa.
Albarka cikin wata mai albarka, 11 ga watan Ramadan. Alhamdulillah. Muna godiya ga girma gwamna Dr. Nasiru Kauran Gwandu da Allah Ubangiji ya kaddara da shi a matsayin gwamnan jihar Kebbi. Kuma Allah ya sami kusan abokinmu, ɗan uwanmu, masoyinmu, masoyin jihar Kebbi, shi na Aliyu Muhammad Guruza. Mun san shi, mun san da rashi tun muna ƙanana har bisa ga sun ga babu abin da ya kasu illa in Allah ya kaddare samu taimaka ma ƴan uwa na kuma ta taimaka ma abokai mai taimaka ma wanda ya haka mulki mun ci, mun ci, mun ci a cikin jagoranci Aliyu Muhammad Guruza. Muna kira da girma gwamna da in har mulki ya tsakanin Aliyu Muhammad Guruza, a matsayin na tsohon wanda ya yi, ina ba da girma mata da da abin tsakanin shi da Aliyu Muhammad Guruza. Shama hannu ba marowaci na ba, bai da hannu ne da ne hannu ne da yake da ya samu sai ba su a hannun dama, hannun dama shi ba hannun dama ya su yayi. Alhamdulillah.
Shi ma dai mai ba gwamna shawara akan addinin Islama, Malam Imrana Usman, ya yi nashi tsokaci tare da ya bama gidauniyar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma kai ne mutum na farko da Allah ya kaddarci wannan kyauta ta Alhaji Aliyu Guruza za a fara kaddamar da ita gare ka daga cikin mutum 1,000 da za a ba kyauta. Kai ne mutum na farko da za a fara gabatar da wannan. Kuɗi akwai wanda za a ba tufafi, akwai wanda za a ba sauran kayayyaki, amma dai kai da kuɗi ce kai daga cikin da aka ba kyauta, kai ne mutum. Allah ya sanya albarka kuma ya kyauta. Wai muna addu'a gare shi, Allah ya kara daga. Amin. Saura za a kira ku a baku.
Bugu da ƙari, Alhaji Abubakar Abu Afson ya yi jinjina ga gwamnan jihar Kebbi tare da kira ga shugaban gidauniyar da ya ƙara hubbasar ganin cewa ya yi koyi da gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris, wurin taimaka ma talakawa masu ƙaramin ƙarfi.
Na miƙe tsaye a madadin iyalan gidan Alhaji Guruza. Ina mai wa Allah godiya matuƙa da wani farin ciki da Allah ya bamu. Allah ya tayar da ɗan uwanmu a cikin kuma a halin wannan lokaci da ya yi cancanta a yi irin wannan abin da yake yi. Ina iya tuna lokacin da malam yake bayani, Allah ya yi ɗan uwanmu ya yi masallaci, wanda ke babban alkhairi ne ga kowane irin mai arziki. Duk wanda Allah ya hore ma arziki ya gina masallaci, wato Allah ya nuna ma al'ummar da ke tare da shi cewa arzikin shi mai tsarki ne. Da arzikin shi ba mai tsarki ba ne, da Allah ba zai ba shi tunanin ya gina ma Allah ɗaki ba. Sannan na biyu, dan uwanmu Allah ya ba shi nasara a halin da ake ciki, wani irin hali na tsanani, akwai buƙata ta gudunmuwa, musamman mu azumin watan Ramadana.
Allah ya taimake shi da tunanin shi, ya ga ya kamata ya bada tallafi ga mutum 1000, mutum 1000. A malamai na faɗin cewa duk lokacin da mutum ya yi azumi, idan Allah na ba da lada, wato idan ka ciyar da mai azumi ɗaya, wato Allah zai baka lada daidai da irin wannan wanda ya azumin ba tare da ya tauye wa shi wannan mai azumin ba. Yanzu misali, wanga tallafin da Hajji zai ba mutum 1000, kuma a halin cikin wanga watan azumin Ramadana, to duk wanda ya yi amfani da wannan damar, ya yi amfani da wannan tallafin da aka bashi, ya yi buɗe baki da shi, shi Haji yau ɗin ga sai Allah ya bashi lada mutum 1001, saboda ya yi tallafi ga mutum 1000, sannan kuma ya yi azumi na karan kai. Wato yau ɗin ga yana da azumi na mutum 1000 da mutum guda. Abinda mun kai kowa sani ne, Allah ya albarkace mu da gwamna mai tunani, mai natsuwa, mai sanin abin da ya kamata. Babban abin da a burin gwamna in zai kawo daga ciki ne, to a iske cewa kai mai yin alheri na kama irin shi, saboda yana tabbatar da mutane cewa idan zai jawo daga jikin shi, ya zama to kai ba mai alheri hake irin shi ba, to bai tafiya tare da kai. Don haka mai girma gwamna, muna ƙara tabbata maka cewa wanga da kan jawo 'yan uwan mutum na mai alheri irin ka. Mun san irin alherorin da kake yi a nan jihar Kebbi, wanda da yawa gwamnoni da dama suka gabata ba mu yi tsammanin a wasu dama ta su yi waɗannan ayyuka ba. Akwai wasu abubuwa da suke gane a su akan abubuwa guda uku. Na farko, ko wanda dubi government house namu ne yanzu ga irin gwamnoni da suka gabata, idan kana da bako wanda ba ɗan jiha ba, kana jin kunyar a biyo ƙofar government house a ce ga gidan gwamnan jiha a lokacin da ya shuɗe. Amma yanzu baka alfahari a ko gwada ma kowa gidan gwamnatin jihar ku, saboda ka san gidan gwamnatin jihar ku ya ɗara na sauran jihohi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar da na gabatar sunana, na gabatar da sunana, da farko sunana Injiniya Adamu Hussein, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka karatu a makarantar primary school, Central Primary School na Birnin Kebbi. Kamar da mai tambaya tambaye ni, gaskiya alhamdulillah, na ji daɗi ƙwarai gaske da Allah ya kaddara ina ɗaya daga cikin waɗanda suka mori wannan ainihin kyauta da abokinmu masoyan mu ya bayar. Alhamdulillah, kuma na ji daɗi ƙwarai gaske. Kamar da ya ce ɗin nan, gaskiya wannan ba ƙaramin namijin ƙoƙari ba ne, don saboda yaƙi ne da shaiɗan. Da yawa mutane na samun dama irin wannan, amma shaiɗan zai zo shi sai ya yi ƙoƙarin tare wannan.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.